Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A yau ne a faɗin Najeriya a gabatar da bikin murnar cika shekara 64 da samun ‘yancin kai. Haka dai ake faɗi, samun ‘yancin kai. Yayin da wasu suke kallon haka a matsayin wato ranar faɗawa a cikin ko kuma ranar baƙin ciki da faɗawa a cikin ƙangin bauta. A kasancewar Najeriya ƙasa ce da gabanin Turawan mulkin mallaka su zo take da tsare-tsarenta na shugabanci. Yayin da suka zo suka rusa. Bayan sun rusa tsare-tsaren shugabanci, suka cuso wasu tsare-tsare waɗanda suka ci karo da addinanmu, suka ci karo da al'adunmu, haka zalika suka ci karo da tsarin haɓakar tattalin arzikinmu. Duka tsare-tsaren an kawo su ne domin su waɗannan Turawan mulkin mallaka da suka mulki 'yan Najeriya su koma suna daga gida, alhalin sun bar muku wani iko, sun bar muku wasu wakilai waɗanda za su riƙa tatsar ku, suna aika musu da abin da suke so daga nan. Kamar kai ne ka je wani gari ka ji daɗin garin, to kuma gashi kai ba ɗan garin ba ne, sai ka samar da wasu wakilai a garin, abin da ke wakana a garin ko duk abin da ake sayawa a garin ya riƙa siya yana tura maka duk sati ko duk wata. To abin da Turawan mulkin mallaka suka yi wa 'yan Najeriya kenan. Bayan sun halaka su Ɗan Fodiyo, sun halaka duk wanda suke da faɗa a ji, sun karya dukkan wani tsarin mulki wanda suke yake na addini ko na gargajiya, ƙarshe sun dasa mana dimokuraɗiyya da sunan sun ba mu 'yancin kai. Ba mu adawa da dukkan wani tsarin mulki da za a kawo domin zaman lafiya, matuƙar da gaske ake, sai dai matsalar yaudara. Yaudara a cikin dimokuraɗiyya ita ce ta sa 'yan ƙasa suka fara gajiya da hatta nuna murna da irin wannan rana. Domin kuwa ba fita kai daga mulkin mallaka ba, faɗa aka yi a cikin abin da ya fi mulkin mallaka muni. Wancan mulkin mallaka ne aka yi na Turawan Ingila yayin da suka zo suka yi iko a cikinmu. Wannan kuma wani mulkin mallaka ne da aka ya haɗa biyu. Su Turawan na mulkanmu, baƙaƙe 'yan uwanmu na mulkanmu. Domin kuwa duk abin da ake kuka da shi na cire tallafin man fetur, abin da ake kuka da shi na cire tallafin aikin hajji, abin da ake kuka da shi na cire tallafin diesel, haka zalika cire tallafin wutar lantarki, cire tallafin karatu, duka manufofi ne da sun fi dacewa da manufofin wasu daga waje, ba manufofin 'yan ciki ba. 'Yan ciki su sata, 'yan waje su ƙirƙiro ƙa'idoji su karɓe. Kaga kenan haka za mu riƙa fama da talauci da tashin dala da karyewar naira da matsalolin tsaro da duk abin da zai iya ƙara jefa mu a cikin bala'i. Kaiconmu mu 'yan Najeriya, da yawa daga cikinmu sun rayu rabin ƙarni, yayin da wasu suka rayu rubu'in ƙarni, yayin da wasu ma suka kusan rayuwa uku cikin huɗu na ƙarni, yayin da wasu suke nema su rayu ƙarni guda cif ba tare da sun san menene walwala ko farin ciki a cikin ƙasarsu ba. Kowannen mu yana da tarihin tashin kayayyaki, amma ba shi da tarihin saukowarsu. Idan mai shekaru 70 ya ce ma tun ina yaro har na girma ban taɓa ganin wani abu ya sauko ba sai dai gaba. To ya kuma kai ɗan shekara 20 ko 25 ko 30? Ba shakka baka san ranar da zaka fita daga cikin irin wannan takunkumi ba. A yau ɗin ne dai ranar 1 ga watan Oktoba aka gabatar da gagarumar zanga-zanga ta First October Fearless, wacce matasa daga cikin ƙungiyoyi mabambanta na Najeriya da ta haɗa da lauyoyi da 'yan jaridu da sauransu suka gabatar da wannan zanga-zanga a wasu sassa na Najeriya. An gabatar da wannan zanga-zanga a birnin tarayya Abuja, haka zalika an gabatar da ita a Lagos. Matasan da suka gudanar da wannan zanga-zanga suna da yawan gaske a kudancin Najeriya. Domin kuwa gangamin da aka yi a kudancin Najeriya domin aiwatar da wannan zanga-zanga ta Fearless First October yana nema ma ya fi yawan gangamin da aka yi a zanga-zangar End Bad Governance wacce aka gabatar a arewacin Najeriya. Abin mamaki, an haska wasu jihohi waɗanda ake sa ran za su fito zanga-zanga wannan karan. Duba da kasancewar lokacin da aka yi zanga-zangar End Bad Governance su ne kan gaba wajen aiwatar da wannan zanga-zanga, su ne irin su jihar Kano da sauransu, an ga titunan su fayau, babu alamun wasu 'yan zanga-zanga. 'Yan ƙasa, 'yan jihar sun fito suna aiwatar da ayyukansu na yau da kullum ba tare da sun waiwayi wacce zanga-zanga da aka aiwatar a baya ba. Wataƙila hakan baya rasa munasaba da irin ruɗin da ya shigo cikin zanga-zangar. Abubuwan da suka faru na fashe-fashen shaguna, sace-sace, kashe-kashe, asarar rayuka, raunata mutane. An ga 'yan daba da yawa sun shigo cikin zanga-zangar, an yi sace-sace. Duk da yake an zargi cewa waɗannan 'yan daba waɗanda suka haddasa fitina kamar kwangilar su akai, amma ba shakka akwai waɗanda rashin kyautawa ce ta sa, dama mayunwata ne suka aikata mugun abin da suka aikata. Domin kuwa dama haka sha'anin zanga-zanga yake, ba ma a iya Najeriya ba. Mun ga zanga-zangar da aka yi a Bangladesh wacce ta bai ga kifar da firaminista ta ƙasar.
Kamar yadda mun ga wata zanga-zanga mummuna da aka gabatar a Ingila wacce ta bayi ga irin wannan, an fasa shaguna, an kwashi kayayyaki, an yi awon gaba da kadarorin mutane. Almuhim dai, wannan zanga-zanga da aka gabatar a wannan karan ta 1 October ba ta tasiri a arewacin Najeriya ba, ta fi tasiri a kudu, kamar yadda waccan zanga-zangar ta fi tasiri a arewa sama da kudancin Najeriya. Abin tambaya nan shine, shin wannan zanga-zanga wani tasiri za ta yi ga gwamnati wajen canza ra'ayoyinta na wahalhalun da talakawa ke ciki? Domin 'yan zanga-zanga suna ta nanata cewa dalilin da za su ke aiwatar da wannan zanga-zanga shine gwamnati kawai ta dawo da tallafin man fetur wanda ta ƙi dawo da shi tun a baya. Duba da wahalar da talakawa suke sha kullum ƙaruwa take ba raguwa take ba. Ba wani dalili da zai sa mu fito mu halarci wasu tarurruka ko mu yi wani zagaye ko mu yi wasu bukukuwa domin nuna murna da wai ranar Najeriya ta sami 'yancin kai. Ba ma murna da wannan, kasancewar har yanzu ba mu sami 'yanci ba, muna cikin ƙangin bauta ne, a cewar wasu daga cikin jagororin waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga. Tuni dai wasu daga cikin malaman addinin Musulunci suka fara tsokaci game da wannan biki na murnar cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai a cikin wani irin yanayi na talauci da tsadar rayuwa. Yanayin da 'yan ƙasa ke kuka da matsalar tsaro, suke kuka da hauhawar kayayyakin masarufi. DW Hausa sun zanta da shahararren malamin addinin Musulunci Dr. Ahmad Mahmud Gumi game da wannan rana ta samun 'yancin kai. Haka zalika ya yi tsokaci game da zanga-zanga wacce aka aiwatar a baya da ma wacce ake shirin ko kuma aka fara aiwatarwa. Cikin zafi da kakkausar murya, Sheikh Saifullahi As-Sudani ya tsokaci game da wannan rana da ake kira suna ranar samun 'yancin kai. A cewar sa, wannan rana ba 'yanci aka samu a cikinta ba, kawai ƙangin bauta aka fara a cikinta. Duka waɗannan batutuwa da ma wasunsu da suka shafi wannan magana ta 'yancin kai da batun zanga-zanga za ku ji su daga bakin waɗannan malamai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Saboda haka ban ga mulkin Turawa, sai dai me mun tashi har yanzu akwai kufan Turawa a makarantu, a wurare dai haka, suna nan suna ma ƙasar Najeriya 'yanci, suna mata aiki. To amma dai tsarin da suka kawo na karatu, tsari na soja, tsari na kowane wato ministry ga ta an jejjera wanda ke da ba haka yake ba, ya ƙara inganta rayuwa. Abin da dai kawai muka samu, da aka samu wasu tsagerun ƙananan sojoji suka tashi suka yi mana ɓarna, suka kashe shugabanni masu kishin ƙasa. Tun wannan lokacin ne aka samu karkata daga turba ta tausayi ta ƙara inganta gina ƙasa, sai ya koma duk wani shugaba da ya zo kan shi ya sani, sai abokan shi, sai iyalin shi. To amma muna fata da wannan tsari da aka zo mutane su zaɓi shugabannin da suke so. Muna fata mutane su yi hankali, su rinƙa zaɓen shugabannin da suke son su, suke tausayin su, suke jinƙan su. To in an yi haka, insha Allah za mu ci gaba kamar yadda sauran ƙasashe suka ci gaba.
To a daidai wasu sassa na Najeriya sun zaɓi wannan biki na samun 'yancin kan Najeriya matsayin lokaci da za su nuna fushinsu ta hanyar zanga-zanga. Ko a baya kun magana kan zanga-zanga ɗin nan, kuma matasa jefi-jefi haka suna ci gaba da cewa su za su yi wannan abu. Ko ya kuke kallon wannan abu?
To ita zanga-zanga an yi ta da lumana na nuna takaicin mutane da kukansu da wannan ba wanda ya hana shi. Amma abin da ake tsoro da zanga-zanga shine ta ɓarke ta zama wani abu. A dinga kai wa mutane hari wanda bai ji bai gani ba, a salwanta dukiyar mutane, ko a kawo buƙatun da yake ba sa ma da hankali. Kamar wancan karon wai idan mutane na cewa wai soja su zo su ɗauki mulki, ba san mulkin soja ba ne. Mulkin soja fa mulki ne wanda ba ra'ayi ko ba zanga-zanga. Ko yaya kake cikin ƙunci da tsanani, na soja ne, to sai dai ka yi shiru. To ka ga wannan ne abin da ke sa malamai suna tsoron zanga-zanga, domin abin da take haifarwa a wurin mutanen da ba su san 'yancin kansu ba kuma ba su da wayewa. Amma abin da muke kira gwamnati, da sun ji alamun irin wannan, su yi wani abu da sauri da gaggawa na ganin cewa an biya wa mutane buƙatunsu.
Wasu cikin matasan nan suna cewa ko malamai kun yi wa gwamnati nasiha, su kuma matasan sun yi zanga-zanga, sun yi rubutu a shafukan sada zumunta, amma suna zargin har yanzu ba a biya buƙatarsu ba. Kamar me kake, wani zaɓi ya rage musu kenan a samun sauƙin rayuwa da sauransu dai da suke buƙata?
To na farko, gwamnati, wato mutane duka duka in ka tattara su wataƙila duka ba za su fi 10,000 ba. Ƙasa kuma wajen mutum miliyan 200. To Abin da ke faruwa kenan, in gwamnati ta ce a yi abu ko ta ba da abu a taimaka, su mutanen da ya kamata su taimaka wa juna su suke ha'incin juna. Yanzu misali, an ce za a taimaka wa wannan noma. Ban san wannan abun ba sai da muka shiga ciki. Duk abin da ake ba da na taimako na noman, za ka same shi yawancin shi a takarda ne. Na biyu kuma, in an samu ma za ka same shi kaɗan. Misali, in an raba takin wa mutane, sai ka ga takin ya zo bayan an ƙare ma, ana maganar girbe gona sannan takin zai zo. In maganan kayan noman ne, sai ka ga an sace wani abu, an sace injin, an sace wani abu, gashi nan dai abu a hargitse. Saboda haka waƴannan 10,000 nan da ake kira su ne hukuma, wato duk ɓarna ummul khaba'is tana cikin su. Domin me? Ba sa tsayawa su yi aiki fi sabilillahi, su san cewa suna taimakawa ƙasa ne. Kowa yana neman abin da zai balla daga cikin gwamnati ya arziki da shi da ƴan uwan shi da iyalin shi. Wannan ya kamata a lura da haka, mu sa niyya mai kyau a cikin aikinmu, mu sa ikhlasi a cikin aikinmu, mu san kuma yi ma al'umma yi ma kai ne. Domin duk lokacin da al'umma ta zama tana cikin irin wannan hali na wahala na yunwa, to ko kai kana cikin wadata fa baka tsira ba, domin shi ke kawo rashin kwanciyar hankali.
Mecece matsayarku ne kan waɗanda suke cewa gara mulkin Turawa da mulkin da ake ciki na yanzu?
Ba Bature shi ma yana yi ne don maslahar kanshi. Ai in ka lura ma, har aka ce da muke karatu, taragon jirgin ƙasa da suka yi, da wanda ya fito daga Kano ko ya fito daga duk sun yi ne yadda za a kwashi kayan noman arziki a kai shi Lagos, Lagos a kai shi Lagos, a kai shi Turai. Duk abin da Bature ya yi don maslahar kanshi ne. Shi fa a siyasa fa, siyasa maslaha ce, kowa na yi don kanshi ne. Saboda haka duk wanda yake fatan mulkin mallaka bai san abin da yake yi ba.
To me shugabanni yanzu za su yi domin su fita daga cikin irin wannan zarge-zarge da ake musu, har ma mutane suke cewa Najeriya ta fara sire musu, duk da cewa ba su da wata ƙasa da ta wuce Najeriya?
Eh, shi ne su shugabanni dole su sa tsoron Allah cikin al'amarin su, su tsaya su yi wa mutane adalci, su musu aiki da gaske. Kuma ba wai wani abu da ake kira su ba, an ga mutane da suke haka lokacin su Sardauna, su Tafawa Balewa, lokacin Murtala Muhammad, Janar Murtala, Allah ya ji su gaba ɗaya. Sun tsaya sun yi aiki. Saboda haka mu fitar da su tsaya su yi wa mutane aiki yadda ya kamata.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Ranar 'yanci ko? To kai ɗan Najeriya, ranar mecece? Ranar mecece a wajenka? Ranar takurar kai ko? Ko kuma ranar yunwar kai? Ko kuma ranar rashin tsaron kai? Ko rashin 'yancin kai? Ko ba haka ba ne ba? In dai wannan ce ranar 'yancin kai da ake ciki, tir da irin wannan 'yancin ka. Mu dama can musuluncinmu ya ba mu 'yanci. Umar ibn Khattab ya ce, "Laqad wulidna aba'ana ahrara." Iyayenmu da 'yancinmu suka haife mu. A cikin musulunci muna da 'yanci. To babu wani 'yanci da demokuraɗiyya za ta ba mu wanda za mu ji daɗin shi. Tunda an gasa mu, an soya mu. Kai yanzu za ka iya ɗaga kai ka ce kai ɗan Najeriya ne a yanzu? Har kana murnar ranar zagayowar kai, yana wai ku bi a hankali kar ku kashe kawunan ku ranar 'yancin kai. To waye zai fito ma a irin wannan yanayi? A ranar 'yancin kai aka ƙara muku mai, a shekara guda mai ya hau sau uku. Ko ba haka ba ne ba? A hawansa aka samu talaucin da ba a taɓa samu ba, aka samu yunwar da ba a taɓa samu ba, aka samu tsadar rayuwar da ba a taɓa samu ba. Wai kuma kira ake ranar 'yancin kai. Ranar wahalar kai ce, ranar azabtar da ɗan Najeriya kenan. Ranar da ɗan Najeriya yake cikin wahala, yake cikin ƙunci, mu haka muke kiran ranar. Ba abin da wani ɗan siyasa zai ɗaga mana hannu a kai. Ko kai za ka ɗaga abu ɗaya da Tinubu yi muku a 'yancin kan da za ku faɗa? Da Allah, daga hawansa zuwa yau, akwai abin da ɗan arewa zai ce an masa? Ban sani ba, ko dai an mana aikin fetur mana. A ce ba a yi ma komai ba. Fetur da yake dukan kowa, ai an mana. Ko ba kowa bai ji a jikinsa ba fetur? Ana kan ji ko? To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan yunwa. Dan Allah, an yaƙe ta? To 'yancin kan ya samu kenan? An ƙara shiga yunwa ma.
Tsaro ya samu, amma suna da'awar cewa an sami 'yancin kai. Bi izinin lahi irin wannan 'yancin kan zai zo da za mu ɗaga yatsa, za mu ji daɗinsa kuma. Amma Allah iya da sai kun tafi. Allah kakka ara musu irin wata daman nan gaba. Amma ba da ƙalubale, 'yan uwa, kuna kallo ana maganganun nan kaɗan kaɗan, wasu mu har yanzu ba su da hankali. Har yanzu wasu mu fa kwakwalwarsu bata bugu ba, jikinsu bai gaya musu ba, jira suke wa 27 mutanen nan su koma. Wallahi haka ake jira. Su ma kuma su mutanen da'awar su koma 27, me za su daga mana su ce su koma? To amma mutanen mu har yanzu sun ki wayewa, ana muku wasa da ƙwaƙwalwa, ana ai musu uzuri. Uzuri kuke ci? Tambaye ku nake, uzuri kuke ci? Me kuke ci to? Yunwa da wahala. Sai a ce mi musu uzuri, wai sai a tsabar shubuhar da ake yanka, wai kabilanci muke nuna mai, wajen shi dan kudu ne. Abin da ya fi kabilanci ma mun nuna masa. Kawai shi ne ya sauka tun da kabilanci ake nuna mai. Ai da ya cika ɗan demokuraɗiyya, a ranar 'yancin kan nan ya rubuta me? Muna kira da kai Tinubu, da Allah ka rubuta resigning gobe. Eh, ka rubuta resigning ka tafi kawai, mun gaji. Mun gaji, ba ma yi. Mun wahala. Ko ba haka ba ne?
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.